Kin gani ban iyawa da su haka, magani zaki ban.
Sanarwa ta musamman ga ɗaukacin dukkanin masoyan fitaccen jarumin nan shahararre wanda kuka fi sani da suna Hamisu Breaker. Hamisu Breaker dai yana sanarwa da cewa kuma zai ji wata waƙa mai taken suna Rayuwa da shi da Alan Waƙa. Alan Waƙa, idan ba ku manta ba, ya kasance fitaccen jarumi shahararre kuma mutum na farko wanda ake jin waƙoƙinsa a faɗin duniya gaba ɗaya, kuma ya kasance mutum ne wanda yake yin waƙoƙi na faɗakarwa, wa'azantarwa da kuma nishaɗantarwa. Alan Waƙa dai ya kasance fitacce mai nasibi wanda ake jin shi a faɗin arewacin Najeriya, kuma yana ba da gudunmawa wajen gyara tarbiyya ga dukkanin al'ummar faɗin arewacin Najeriya, ko kuma ce ga dukkanin al'ummar faɗin Afirka gaba ɗaya idan har ana jin yaren Hausa a gurin. Alan Waƙa, idan ba mu manta ba, za a iya ce mai mutum ne na farko kuma wanda ake kiran shi suna ɗan baiwa kuma Alan Waƙa, wanda duk wasu mawaƙa da suke waƙa a yanzu duk a ƙarƙashin shi suke yi. Kuma ya kasance fitacce shahararre mai nasibi wanda ake kiransa ɗan baiwa. Zai saka muku wannan waƙa ne da shi da gwanin naku fitacce shahararre wanda ake kiransa da suna Hamisu Breaker. Hamisu Breaker dai, idan ba ku manta ba, ya kasance fitaccen shahararren mawaƙi wanda yake harkar waƙoƙi da daɗi, wanda ake jin waƙoƙinsa a faɗin arewacin Najeriya. Kuma ya kasance mutum ne shi ma na farko wanda yake ba da gudunmawa yadda ya kamata wajen gyara tarbiyya da kuma nuna irin abubuwan da suke faruwa a faɗin duniya gaba ɗaya. Idan ba ku manta ba, shi ma dai ya kasance mutum na farko wanda ake jin sa a faɗin arewacin Najeriya wanda yake aikata abubuwa masu kyau wanda ake so a harkar waƙa. Kuma ya kasance dai mutum ne na farko wanda muke son shi a faɗin arewacin Najeriya. Idan ba ku manta ba dai, a yau dai yake sanar da cewa zai sakar muku wata waƙa da shi da fasihin mawaƙin nan wanda kuka fi sani da suna Alan Waƙa. Alan Waƙa dai ya kasance fitacce jarumi shahararre a faɗin arewacin Najeriya wanda ake jin daɗin waƙoƙinsa a faɗin arewacin Najeriya. Alan Waƙa dai yana bada gudunmawa yadda ya kamata. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing, wato alamar ƙararrawa, a wannan tashar mai albarka. Za ku iya mana share wannan bidiyon namu a group ɗinku na WhatsApp, na Facebook, Instagram, Twitter da kuma dai sauransu. Kada ku manta dai, Hamisu Breaker da kuma Alan Waƙa wanda kuka fi sani da suna Sarkin Waƙa za su sakar muku wannan waƙar domin nuna farin ciki da kuma goyon bayan da kuke basu, kuma suna jin daɗi irin soyayyar da kuke nuna musu a faɗin duniya gaba ɗaya. Alan Waƙa da kuma Hamisu Breaker, idan ba ku manta ba, shahararru ne kuma masu nasibi a faɗin harkar waƙa, kuma sun kasance dai mutane ne na daban a faɗin duniya waɗanda suke aika saƙonni yadda ya kamata. Kada ku manta dai, Alan Waƙa da kuma Hamisu Breaker za su sakar muku wannan waƙa mai taken suna Rayuwa Ce. A irin wannan waƙoƙin ne Alan Waƙa aka kama shi aka ɗaure shi a baya, idan ba ku manta ba, sai dai shekara 5 domin nuna irin abubuwan da yake faruwa a arewacin Najeriya. Yanzu kuma za su sakar muku wannan waƙar mai taken suna Rayuwa Ce. Hamisu Breaker da kuma Alan Waƙa, kar ku kada ku manta dai ku danna mana alamar subscribing, wato alamar ƙararrawa. Muna godiya ga dukkanin masoyansu, ga ɗaukacin al'ummansu. Kada ku manta ku danna mana alamar.